Da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Duniyar Soyayya. Shirin da muke zakulo muku abubuwa da dama da ya shafi saurayi da budurwa, mata da miji, cin amana, gaskiya, riƙon amana, tarbiyyar yara, zamantakewa, abubuwa da dai sauransu. Sunana Hanifa Jibrin Gani. Kamar yadda al'adan shirin yake, muna gayyato muku baƙi maza da mata waɗanda suka ƙware suke kuma iya tattauna akan abubuwa da ya shafi rayuwa da dama. A yau ma dai muna tare da shahararrun baƙinmu guda biyu wanda muka gayyato muku da su za mu tattauna akan maudu'in da muka ɗauko yau. Amma kafin mu shiga cikin shirin da kuma maudu'in, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu. To barkanmu da dawowa masu kallo, shirin Duniyar Soyayya kenan. Ina fatan kuna nan dai jikin akwatunan talabijin ɗinku domin yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan ba tare da ɓata wani lokaci ba. A yau dai maudu'inmu za mu tattauna ne akan abin da ya shafi zafin kishi. Zafin kishi tsakanin mata da kuma maza. Shin maza sun fi yawan zafin kishi ko kuma mata ne suka fi? Ana yawan samun muhawara iri-iri akan irin wannan al'amari. To yau dai za mu tattauna da manyan baƙinmu guda ɗaya da muke tare da Dr. Idris Mai Nasara da kuma Hajiya Hauwa'u Auta. Su ne manyan baƙinmu da muke tare da su yau a wannan zaure. Da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu. To maraba da zuwan ku wannan babban zaure namu.
A barkanki dai Hajiya.
To masha Allah. Kun ga dai kamar yadda yau maudu'inmu na ɗauko wani babban al'amari, abin da ya shafi zafin kishi.
Gaskiya kam.
Dakta, da kai za mu ma fara kafin in zo gurin ita karan kanta maman kowa. Dakta, ka san ana yawan ƙorafi, za ka ga mutane wasu su ce maza sun fi zafin kishi, wasu su ce mata, wasu su ce to ai in mata sun fi haƙuri saboda su mace za ka ga mace ita kaɗai a gurin miji zai iya ƙaro mata wata, haka za a yi haƙuri a zauna, amma in maza ne ba hakan ba zai yiwu ba, kaza kaza. To me dai za ka ce? Bari mu baka fili mu ji kai a naka ra'ayin.
To ni ba ma ra'ayi ba, saboda duk abin da ya ƙunshi ya shafi kishi tsakanin ma'aurata ko kuma tsakanin maza da mata, za mu iya cewa mata sun fi zafin kishi saboda wasu abubuwan ba sa tasowa da yawa sai idan irin hakan ta taso. Misali shine za ka ga mace da can suna zaune da mijinta lafiya lau, ba wani abu da yake faruwa, komai yana tafiya daidai kamar yadda ya kamata. Sai ka ga cewar yau da an ce ta ji mijinta zai yi aure, ko kuma ma at least ta ji ai yana zuwa gurin wata ko da ba auren za a yi ba, ko kuma ta ga namba ta wata ana yawan kiran shi da irin waɗannan abubuwan, to daga nan za ta fara contemplating, zargi yana shiga ciki, tana ganin cewar to ya irin dai wannan bibiyar zai bibiya misali. To za ki ga cewar mu sai mu ga cewar mata sun fi zafin kishi a kan maza. Maza suna da zafin kishi, amma tunanin maza da mata da ɗan bambanci, saboda ko da mata suna da haƙuri, amma a ɓangaren kishi maza sun fi haƙuri. Amma su kuma mata ɗan ƙiris in dai an ce maganar kishin nan ne ko yaya, mace za ta iya nuna shi 100%, ba ma ba za ta iya ɓoyewa ba. Wata ma za ki ji garam gaske ne ba gaske ba ne, za ta kama hanya ta yi gidansu. To ko kuma da ai wacce ma in gasken ne ma za a auro ta, ita ta ma fi waccan komai da komai. Amma sakamakon an ce ai za a auro, to daga nan sai ki ga ta fara gyaran kayan ɗaki, Gyaran sabon zanin gado, su labulayya, kujeru, wanda da ta saki yauwa ita ma sai ta dawo su lalle su waye duka ga su goge goge duka, amma da sai ka ga canji, sai ka ga cewa a to ai waccan ma za ka kawo sakamakon da ta yi relax cewar ita kaɗai ce ba ƙari. To amma da ta ji an ce wata za ta shigo sai ta miƙe ta yi wancan ta yi wancan. Shi kuma idan ya zo ya duba sai ya ga cewar a to ai wannan ma ashe ta ma fi waccan ɗin da za a kawo. To kin ga duk zafin kishi ne saboda mai kar a raina ta, in har ya zama dole ma ta haƙura a kan ba da za ta yi, za a zo da ita za a yi ɗin ma kenan. Kin gani wannan idan da a ce ma ba za a yi ɗin ba, to ba zai sa ta ta yi wannan abin na gyaran jikinta, gyaran ɗaki, su waye, su turare duk da sauransu da irin waɗannan abubuwan. Kuma ba zai zama wasu maganganu su riƙa biyowa da za su harzuƙa har a zo a samu matsala ta rabuwa ko kuma ta tafiya gida abin da ta tafiya gida yaji ba. A za ki ga cewar da irin wannan issue ɗin ya shigo na za a ƙaro wata ko kishiya ko wani abu, tunda ba ma a cewa kishiya a musulunci, dai a ce abokiyar zama za ta zo, sai ki ji an ce a ai 'yar iska ce, wace ce kaza, irin wannan ana dai ɓata ta da sauransu. Namiji ba zai irin wannan ba, amma mistake ɗin namiji ɗaya a kishi, shi kuma da zarar ya ga cewar irin wannan abin ya faru, matar shi ta yi magana da wani, za ki ga saurin duka Yauwa, ko kuma saurin ki tafi gidanku, irin waɗannan abubuwan.
Hasala.
To amma za ki ga cewar su namiji saboda mai komai a hannunsa yake, ba kamar mace da take jiran wani, ita ko da ta tafi in dai ba ce aka yi ta tafin ba, sai dai ra'ayin kanta ne tafi. Shi kuma da zarar ya gani za ki ji kawai a nan take ya yanke hukunci, ko da abin nan gaske ne ko da ba gaske ba. To a nan ne kika ji bambancin maza da mata a kishi kenan.
Wato shi namiji, kamar idan na fahimci ka, yana da saurin tunzura ne.
Yawwa, yana da saurin tunzura ba kamar mace ba. Mace kuma ko da za ta yi wannan hayaniya ta haɗa gwarama ta kai ƙara can ta ce waye, ko kuma in ane mata ma abu dukka za ta shiga ta ce ai ba a yi mata, ba a ci da ita, ba a ba ta sutura, ba a ya za a yi a ce a kuma kawo wata, kuma duk saboda kishi ɗin ne. Saboda ƙarin bayanin zan sake miki, za ki ga cewar daga 2000 zuwa a daga 20 eh, eh, daga 2020 zuwa 2024, shekara 4 suka wuce, tun daga social media, gidan talabijin, gidajen rediyoyi, an kawo rahotanni da yawa da mata suka ɗauki wuƙa suka caka mazajensu suka kashe su har lahira a sakamakon kishi.
A sakamakon Sun gwammaci su rasa su ido ya rufe.
A sakamakon kishi. Sun kwammata a rasa Ido ya rufe. To kin ga su duk sanda wannan abun ya zo sai kiga kawai meye za su yi kar dai a yi. Wasu kuma masu watsa acid ne, su watsa wa amarya acid.
Wato kowa ma ya rasa shi kawai.
Yawwa, kowa ma ya rasa. Wata kuma ita mijin za ta illata saboda me? Ai idan wani abu aka gani to wannan abin ya zama babu, ba za a so shi ba. To kin ga irin wannan maza dan abin da suke kalilan ne akan mata, saboda mutane sun rasa ransu saboda zafin kishi da mata suke da shi.
To, wato yanzu dakta kai dai ka kafe akan cewa mata sun fi zafin
A mata sun fi zafin kishi, ai ba ma haɗi yayi.
Yanzu kamar da kace idan ta illata shi din, ita za ta iya ci gaba da zama da shi?
A ina magana, ai magana zama, ai daga zarar ta illata za ta kama hanya. Dan ba zan manta ba, ni an yi a gabana shekara ɗaya da ya wuce, kamar last year ne, akwai matar da mijinta zai aure ta ɗauki ruwan zafi mai zafin gaske ta kwara mata tun daga fuskarsa har bayansa, ko ina na sai da ya salibe.
Za ta nemi ta arce.
Wanda ya jawo ƴan uwan suka taho da gudu suna neman ta, ita ma sai ta hau mota ta tsallake a daren, ta hau mota ta canza gari.
Shi ma. Ce kun ga ikon
To kuma shi ya zauna ya ji at least kusan sati wata uku, wata ɗaya ma zuwa 2 kafin ya samu kansa.
Kuma an fasa auren?
Amma dai a hankali abin ya da aka warware auren, ta dawo kuma an zo an ci gaba da zama.
To me ya hana?
To kin gani miji da jiki duk tabo, kuma wacce a sanadiyarta ne, kuma wannan abun still a Hanifa bai hana a yi auren ba.
To ka gani an ɓata goma ɗaya bata gyaru ba.
To an ɓata to kin gani wata kuma sai kotu ta ce ai ba a yi mata kaza, ko kuma idan wani ɗan abu ya haɗa na bashi sai a tono wancan bashin a ce ai ina banka, saboda kar ya ɗauki kuɗin bashin ko ita yawwa ya je ya ƙaru wata.
A turo. Wataƙila da ta yafe. Ya je ya
To kin ga irin wannan abubuwa ne wanda yake za mu ce ai ba ma haɗi tsakanin maza da mata a maganar kishi, ba haɗi.
Da mata? To Ba al'amari. To bari mu dawo gare ki, maman kowa. Hau kin ji magana da dokta ya yi. Gabaki ɗaya yayi bayanai akan mata da irin haukan da suke ko haragaga zan ce. To ke kina ga me kike gani yake faruwa tsakanin kishi tsakanin maza da mata? Ke a naki waɗanne ne suka fi?
A nawa gaskiya maza sun fi kishi.
To ba to ka ji dokta.
Ana
To ko me yasa?
Dalili na shine shi fa namiji shi kishin shi, shi yana nuna shi namiji ne, yana dannewa ne.
To eh, yana okay, yana ɗan haƙuri a matsayin shi na babba.
Yauwa eh, mhm. Kin san maza sun fi mata hankali ko a musulunce.
Eh, gaskiya ne yasa Allah ya yi su sama gandamu.
Mata ɗaya gare mu, yauwa su kuma tara gare su. So suna amfani da wannan hankalin da Allah ya ba su ne. Mu kuma namu kin ga mu dinga ihu, mu ne ido ya rufe, mu ne ƙone ƙone zuwa gidan bokaye menene menene.
Ido ya rufe.
Amma namiji fa in ya ce zai nuna kishin shi, gaskiya abin ba daɗi.
Ba za a ji daɗi ba. To.
Gaskiya sun fi mu kishi sosai.
To amma akwai wani abubuwa da ya faru ne yasa kika ce maza sun fi?
Za ki ga.
Ko kin lura da yanayin yadda?
Mm. Gaskiya na lura ko a ce irin gidaje ko maƙwabta haka, mace ce fa za ta fita kawai fita ta yi. Fita kawai ta yi mijinta zai ce me yasa kika fita? Ana kallon ki, ai ki saka niƙab, ki rufe fuskan ki, ki yi me ki yi me. Amma mace za ta ce namiji ya saka niƙab ya fita.
Sai ta ce ba na so mata su kalle mun kai ko?
Bana son ma duk yanda tayi sai an kalle ta, amma shi fa duk yanda zai yi tunda Allah ya sa ita ce a ƙarƙashin shi. Duk yanda zai yi sai ya ce ta rufe fuskanta. Wasu ki ga da safan hannu, da safan ƙafa, hijabi dogo ki sa shi yana share ƙasa, ki sa niƙab ban son ki bari ni zan je in yi cefane da kaina.
Kar a kalle ta. Eh, da safa
Wannan kishi yau kar ta yi magana.
Wato dai kar ma shi kisa an cewa maza an fi sa musu kuɗi mai yawa, an fi musu tsada in suka je cefane a kasuwa, mata sun fi samun sauƙi. To ya gwammaci shi ya je a ci kuɗin shi da yawa kenan.
Ai wani da ka ga matar wani gwara ya baka da abin da yake da shi a kan kishin nan. Sai dai gaskiya maza sun fi kishi sosai da sosai. Za ki ga da a ce maza ne ake wa kishiya, maza ne ake auren maza huɗu, da an ta kisan kai.
To za a gaskiya nan ne gabaki ɗaya za a yi.
Za a yi ta kashe mutane. Dan namiji ba zai jura haka ba. Common fita kawai ki je ki ce a bani kaza, ya ce ki rufe fuska kar ki je ki aika yaro menene bare a ce kin samo mai ɗan uwa har guda huɗu. Sai su ce mata suna hauka kishi da su ne. Anty Hanifa ina ga kullum sai an ta kisan kai.
Ba zai yiwu ba ko?
A ce mutum ya auri namiji huɗu kamar yadda musulunci ta tanada huɗu da a ce maza ne.
To babban al'amari. Eh.
Ai ina ga in aka ga mutum nan ƙila nan a ga mutum ɗaya gobe a ga ɗaya jibi a ga ɗaya ai yanka su ma ina ga za su yi ta yanka junansu suna faɗa.
Dai gabaki ɗaya kenan. Lallai kuwa. Wato ke dai a yadda kika lura maza sun fi mata kishi.
Sosai.
Kamar yadda kika faɗa suna amfani ne da hankalinsu da to ba a samun wasu mazan da suke irin wannan haragaga da mata ke yi, ki gani a yi ta buge-bugen abubuwa su yi ta hauka su ma ba su yadda ba, ko a ce kamar saurayi ne ya je kawai ya ga budurwar shi da wani ma a ce let's say ya riga kai kuɗin aure da magana ya yi ƙarfi da waye kawai kuma sai ya ga wani na neman ya mishi shigan sauri.
Shi yasa na ce miki shi akan kishin shi ya gwammace ya baka da abin da ya mallaka. Kin ga wani zai yi sadaki, zai yi lefe na ji da gani, zai kai kuɗin komai da komai ya biya kuɗi aure ake jira a ɗaura lokaci amma yana ganin ta da wani to fa ya fasa.
To
Kin ga abubuwan duk wahalan da ya yi.
ya riga ya yi zuciya kamar yadda dokta ya ce maza na saurin hasala abin da ya shafi.
Yauwa kin ga shi ya yi amfani da hankalin shi bai yi hayaniya ba bai wasu kuma su yi ta duka su yi ta dukan matansu daga fita fa kar ki fita wallahi in kika fita kika dawo gidan nan sai kin ga abin ita kuma sai ta fita.
Saboda ransu ya ɓaci. To an ce kar ki fita, me yasa za ki fita?
To sai ta zauna.
Kin san shi wannan
Yawwa, sai ki zauna kar ki fita.
Sai ki zauna, sai ki bi instruction ɗin, shi kenan sai a zauna
Yawwa, tunda
wannan maganan dai
lafiya ai.
a ƙarƙashin shi ake umarnin shi ne.
Tunda kin san yauwa tunda kin san akwai wannan ɗin ai sai ki haƙura ki zauna.
Eh, sosai.
Ina za ki je to tunda ba wani abu kika rasa ba?
biki
Ya zama dole ba.
A to biki ai
kin san mu mata da biki.
Sai a yi haƙuri.
akwai wanda ya shafe ki, akwai wanda bai shafe ki ba.
Sosai.
Yauwa bikin da ya zama wajibi.
Ko ya shafe ki ma in yaƙi ba yadda za ki.
Yauwa ko ya shafe ki ma in an ce saboda me auren ya zauna ya ɗore ko kuma raini ba zai shigo ciki ba kan namiji ya ɗauke ki a matsayin cewar ba ki mabiyayya.
Mm. Eh, a samu zaman lafiya. Mm, gaskiya.
Saboda na yi yi na yi bari na bari shi yake kawo ganin mutuncin juna.
Na bari. Mm. Sai a zauna lafiya. Mm.
Amma da moment idan namiji zai ce yi ba za ki ba, Zai riƙa ɗaukar ki a mai gaddama, zai riƙa kwatanta kai wannan matar ma ta cika gaddama kamar alewar ɗinya, kamar jaki, ba yadda za ka ce mata yi kaza ta yi wannan abun, bar kaza ta bar wannan abu.
To daga nan ina da taurin kai.
To kin ga wanda daga sanna magana takan yawan shiga tsakanin ma'aurata ko kuma masoya, to ko soyayya ce za ta ga ta lalace.
Mm, za a fara samun matsala.
Saboda duk sanda wani yake faɗa wani ma yana mayarwa, ana cece kuce.
Mm.
To kin ga zai zama cewar respect ba zai shiga ciki ba.
Mm.
Amma duk sanda miji zai ce a bar kaza, shi da kanshi akwai lokacin da ko da kin ɓata mare ɗin ko wani abu, misali kin aiwata kin riga kin fita ma ba tare da yana nan ɗin ba.
Mm. Eh.
Sai wutaran ɗin aka kama ki, sai ya zama cewa zai ce to yau tunda na kama ki, ko da kin ga ma zai yi fushi ko wani abu, sai ki shiru, ki kama bakin ki ki shiru.
Lallai aka Eh.
Amma in ya zama ke ina kika je, yadda ya taso miki ke ma kika taso, kai ba za a fita ba, sai ka ce kaza kaza kaza, ka ɗauka cewar wata duniya na je. To kin ga sannan sai ɗan abu ɗan iris sai ya zama ta bakin Hausa daga ƙarama daga magana ta zama babba.
Ƙaramar magana ta zama babba gaskiya.
To kin ga duk irin waɗannan abubuwan mata ya kamata dama su kwatanta na zamantakewar juna.
Mm, to lallai gaskiya ne, kin ga magana da dokta ya haka ne. Amma kuma na ga fa kamar Hauwa tana ɗan bin bayan fa ba a bar ki fitan nan ne ba fa.
Ba ta yadda ba, ba ta yadda ba.
Hauwa, ban gane ba yaya ne al'amarin.
Ba ta yadda ba.
Maganan fita, kin ga mu gaskiya yawancin mu mata shaiɗan yana yawan tasiri a kan mu.
Yawwa.
Za a iya cewa kai, shaiɗan ya ce kai ka ma isa ka ce ka in fita, wallahi kana fita.
Za ki je ki dawo kafin ya dawo ko?
Eh, kafin in dawo ai ka dawo. Tana fita maybe sai ya dawo. Kin ga in ya dawo, yauwa, shi kuma kishin nan in banda gwara shi yasa Allah ya ba su hankali tara.
Wani abu ya sa.
Hankali sai su yi amfani da hankalin nan su danna kishin nan nasu, yauwa, sai su yi haƙuri.
Su yi haƙuri. To lallai fa kam.
To kin ga mata sun fi kishi ɗin kenan.
Oh, ko tun da su ba su haƙuri.
A'a, tunda ba sa haƙurin, kin gani sai a tada zaune tsaye, ka gani.
Kin ga dokta hukunci ne yana kan hoton shi.
Sai a tada zaune tsaye, kin gani, saboda za ta ga cewar ya kamata duk sanda a maganar issue na kishi ya shigo, to za ki ga daga 'yan mata masu yunƙurin su shiga ciki da kuma maza masu nema da ko kuma waɗanda suna da wannan auren.
Mm.
Za ki ga idan har namiji ya ce zai yi irin wannan kishin, dama an san ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Ɗa mai ido tabbas kuwa.
Amma me su na matan abin da za ki duba yana fitowa ne ƙarara. Sabida zuba ruwan zafin nan da na yi magana a baya, da kashewa, da kyasa-kyasan yanzu haka da suke kotu suna nan wanda ba a yanke ba.
Mm.
Kuma kan kun san abubuwa sun faru wanda Najeriya ta ɗau zafi a irin waɗannan abubuwan.
Birjik. Mm.
To za ki ga cewar ai shi namiji nashi ba haka yake ba.
Mm.
Kuma maganar fita, maganar safa, maganar niƙabi abu ne da akwai wani ba don ma ka a gari ba.
Mm.
Wasu na bi ne according to the Islamic teaching.
Mm. Su ce bari su bi koyarwan addini.
A'a, eh, koyarwa addini.
Mm.
Sabida me? Mace idan an baka ita zama matarka, an baka kamar kiwo ne aka baka.
Mm. Kiwo ne tabbas kuwa.
Yauwa, dole za ka kula da motsinta duk inda kuma dama ita mace dama tun tasowarta har ƙarshenta ana tafiya ne ana monitoring ɗinta.
Mm, gaskiya ne.
Kamar raƙumi ne da aka saka mai igiya, he a ba mutum a ce ya ja. To idan yana ja ɗin duk inda namiji ya ja ki ya kamata ki bi shi kan wannan dragging ɗin na gaddama ya riƙa shigowa.
Ya zama shi ne aka raƙumi da akala.
Sabida yauwa, to shine wancan ba ja ake na dole ba, ja ne ake wanda ana kula da ita, ina kika motsa, ina kika je, ina waye. Sabida dole sai ana yi ana kulawar.
Mm.
Sabida kar wasu abubuwa a sake ki ya zama kamar ba ki mata Allah ya musu daraja.
Sosai.
To sai ya sa ga dole ko mijin ma ake son ya samu a samu mai hankali wanda zai san darajarki, ba zai riƙa miki hantara, zagi, dukan ba.
Mm. Mm.
Ko da an ɗan cafke ki kin ɗan leƙa maƙota ɗin ko kuma kin ɗan
Mm. Wato asiri ya tonu kenan.
Eh wa eh ai asiri yana tonuwa. Tunda za ki ga wata ba zan manta ba, last week na dawo daga Keffi a mota, wata mata a kusa da ni ta ɗauki waya take kiran 'yarta. Tafiya ta yi ta kilomita kusan 60 don ina tunanin kamar ya ma fi tsakanin Abuja zuwa Keffi zai fi.
Tafi eh.
Amma ba mu baro Keffin ba ta ɗauki waya take kiran 'yarta, ina jin babba ce. "Babanki ya dawo?" Ta ce a'a bai dawo ba. To ko da zai dawo fa in ya tambaye ni ki ce na ɗan fita. Ni kai na abin sai da ya ban dariya a kan a mota.
Ita ga ta a hanyar Keffi.
To kin ga dai irin wannan ba a tunanin cewa accident zai iya faruwa ko wani abu ko kuma shi Shi ya zo tasha zai wuce sannan ake sauke ta a mota.
Tana ta ɗan fita. Exactly, shi ne matsalar. Ya ganta.
To kin ga dole yauwa to duk irin wannan abubuwan namiji zai hassala.
Kuma ka san dai an sassamu irin waɗannan abubuwan. Mm.
Yauwa, amma dan wani ɗan uzuri haka na kasuwan ne yauwa yauwa eh, amma idan ai ni a ganina duk matar da aka ce kar ki je kasuwa, kar ki je kaza, ai santa ake yi, an iya ɗauke mata nauyin komai kenan.
Sai ga ashe kullum ma kawai fitan ma kike yi. Mm. Eh, ya gwammaci.
Duk matar da kika ji an ce ana ce mata kar ta fita tana fita, to mijin baya iya ɗaukewa ne.
Yawa. Eh. Eh.
Amma kar ki je kasuwa, kar ki yi kaza, kar ki magana irin su ruwa, to ai komai daki daki an miki kuma an san darajar ki an mutunta, to ina za ki je?
Kaga tana bin umarnin shi. Mm. Da ki haƙuri ki zaman ki a gidan ki.
Yake haƙuri ki zauna inda kike.
Gaskiya ne doctor, lallai kuwa. To Hauwa'u, kin ji kaman bayanan yadda doctor ya yi bayani. To akwai matan da za ki ga kuma akwai wasu maza ma musamman me yake faruwa, za ki ga akwai matan da ko mijinsu zai ƙara aure ko da ba su damu ba ko a jikinsu. Hankalinsu kwance, wata a har ta zama abun mamaki ma mutane. To maza matan a nan Hauwa'u suna da hankali ne suke amfani da shi ko menene? Sai ki ga mace ba abin da ya dame ta, bata tada hankali ba, bata yi komai ba. Kuma har a yi auren, har bayan auren shiru ba wani matsala.
Wasu matan suna da hankali, suna bin koyarwa addinin Musulunci, tunda huɗu aka ce in ka yi ka ƙaro ka ƙaro kai ta ƙarowa, ni ba abin da
Okay. Eh. Aka yi ta ƙara sai ƙaran da ya kawo.
amma akwai kishi kuwa a nan? Babu ina ga.
Ko sai ki ga ko ta kamar yadda kika faɗa ɗin ne ta bi koyarwa, wato ita ma ta yi aiki da kuma hankali ta danne kenan.
Addinin Musulunci. Eh, kuma ta ce a tunanin irin masu tunanin nan idan ba a ƙaro ba to mata sun yi yawa yanzu, ina za su samu gurin shiga.
Mm. Shi yasa suke haƙuri ba su wani fitina.
Wasu ba.
Eh, wasu bayan wannan ma akwai dama akwai kashi biyu. Dama ai matan ba duka ba ne. Kusan mata sun kashi kashi uku ne su ma.
Eh, akwai eh. To doctor.
Akwai masu zafin rai ɗin wanne komi za a yi.
Wato su ne masu zafin kishi kenan.
Yauwa, ko da na ɗaya dama za su shi akwai yadda ya riga ya kasu ɗin shi a wannan categories ɗin mata.
Mm.
Idan shi namiji zai iya ɗaukan nauyin ku ku 30 ne ma, ba ma huɗu kawai da aka ce ba.
Eh. Mm.
Ba wani abu da za ki iya rasawa, to bai kamata ki kishin ba.
Mm. Mm.
To amma issue na biyu kuma zan shigo da shi a nan, sai ki ga wasu ai sun fi son a ce su kaɗai ne za su ci wannan, za su more.
Za su more, eh, shi ya fi gaskiya.
Kin ga wannan yana shigowa. Ko wasu kuma za su ce a'a, suna jin tsoron wacce za ta shigo ba san da wacce irin ƙafa, mai farar ƙafa ce in an auro ta wannan arzikin zai lalace, ko za ta zo ta riƙa bin bokaye ta zama ta karɓa a gurin mai gidan sai duk abin da ya faɗa.
Komai eh lalace. Mm.
Su majority fa duk kishin da mata suke yi wani zubin ma ba akan turbar addini ɗin suke yin shi ba.
Suna tsoro ne wai.
Za ki ga suna yin shi ne akan turbar su dai a ce su ne babu isu. Idan kin sa zani a tamfa ta 200,000 a ce ba mai iya sa ta.
Eh, zama ke ce star.
Idan ta 100,000 kika sa ba mai iya sa ta. Ke kaɗai ce a layi, za ki ɗau ƙafar ki ɗora kan ɗaya ki harɗe, ki riƙe remote ki ta kallon TV channel sai wanda kika zaɓa.
Sai wanda kika zaɓa sosai.
Yauwa, lemo, abinci, nama, soye, duka komai yauwa.
Komai yadda kike so.
Idan za a tafi waje ne a hau jirgi a je yauwa, idan yauwa honeymoon duka in duk inda za a je za a tafi irin wannan abubuwan.
A je honeymoon.
To amma me wasu kuma za su ga cewa idan ba su rasa komai ba, ɗaya kashin za su ga su idan ba su rasa komai ba, dan za ka je ka yi aurenka ba zai shafe su ba, ba zai dame su ba.
Mm. Mm. Ba su damu ba. Mm.
Yauwa, amma can ɗaya ajin na ƙarshe su kuma su ma sun sake kasuwa kashi biyu.
To doctor.
Yauwa, saboda su kuma wuya suke sha, ba a iya ɗaukan nauyinsu ba kuma an ce za a ƙaro wata.
Mm. Za a ƙaro wata.
Ni na ga mutumin da ya auri mata huɗu kuma mashin da yake yi, mashin ɗin ma kuma taɓa kalashi. Taɓa kalashi shine ba shi da nashi, sai in wani ya yi sai a zo a bashi ɗan awa ɗaya biyu.
A bashi. Shi ne yake da mata huɗu.
Idan ya to shi ne yake da mata huɗu. Ɗayar mutumin ya ɗauke ni yana ta waya, na ce kar ya kada ni. Ya ce ai gashi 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 mata ce ta ce ita yanzu so take a taimake ta a sake ta. Sabida me?
Na ce ya ake auren ba su sanin sana'an shi da abin da yake.
Tun da a matsayin ta a to ai mata kuma a nan za ki ga he sa wani zubin mu maza muke wa mata kallon makafi.
Mm.
Sabida za ki ga idonsu yana rufewa. Mace duk yanda namiji yake duk lalacewarsa in ya zo ko kuma duk wahalar da matarsa ta gida take sha, idan ya fita waje ya ƙyalla ya Kano wata, to za ta ce ta yarda.
Eh. Eh, ita bata damu ba. Tana kamar ita a kanta ba za a ta samu.
Eh, bata damu ba. Yauwa, sabida me? Bata san ƙuri ake yi duk abin ta ce a waje da ɗan birgetan da ake sabida ta yardan ne ake mata ba.
Mm.
Sai an tattaro ta an kawo ta gidan Sai ta ga ai gidan ba daɗi.
Keke da keke.
Sannan sai ta gane ta yi mistake. To sai ta ga cewar wancan layin da na saki su akwai wanda wannan dalilin na cewar suna shan wuya, to bai kamata a ƙaro wata kuma sannan wuyar ta ƙaru ba.
Tunda bai sauke nauyin da ke kan shi ba ma.
Saboda ba mamaki idan mudu biyu yake kawowa, akwai yara bakwai, mace ɗaya, shi sun zama su tara, mudu ɗaya ake dafawa ko biyu, sai ya zama baya samuwa kullum kullum, sai an dinga buge-buge. To sai ya zo aka ƙaro wata kuma, ba mamaki watan ta taho da wasu yaran.
Sosai.
To wacce za ta yi wannan tunanin, kin ga ita tana tunanin kan wahalar ta ƙaru, tana ma son mijin ni fa a ganina take ma wannan hangen.
Har take ma mishi eh.
Sannan to amma me su kuma maza kafin tafi can layi ɗaya kashi biyun nake magana, sai ta ga cewar a'a, ai idan shi mijin ya ƙaro wannan matar, to zai zama a zo a yi mutuwar kasko. Sabida wanda yake samuwa yau da goben zai zo ya zama yauwa za a zo a rasa.
Rasa gabaki ɗaya. Za a ma rasa.
Sannan shi kuma can ɗaya gefen za ta ga cewar ai ita dama wuya take sha, amma tun da mijinta ya zo zai yi aure, to bari ta ƙyale waccan ɗin ta shigo ta ga me ake ci, in wani abu ake ci ta zo ta gani.
Ita ma ta zo su sha wuya. Ok, wato su sha wuyan tare duka.
Yauwa, su sha wuya. Sai sa na gaya maki abin ya kasu kashi kashi, sai sa na rarrabe maki za su yi shiru, sai sa ba za su yi magana ba.
Ok, eh.
Yau wancan yau eh wannan ta tada hankalinta dan ga dalili kar a zo a ƙara yawa, abincin ma ba samu ba, ɗau nauyinsu ba, ba a fita haƙƙinsu ba, ba sutura, yara da yawa, ba makaranta da sauransu.
Sai a ga wance bata tada hankali ba shiru. Eh.
Sannan ita waccan za ta yi shiru ta ce bari a ƙyale ta zo ta ga me muke ci, idan daɗi muke ci a ci da ita, idan wuya ake sha sai a zo a sha wuya da ita. To kin ji yadda su ire abun nan kaso na mata ya rarrabu daban daban kenan.
Eh, lallai.
To sai sa ga wasu su ko in kula.
Eh, sai ai ta mamaki.
Yauwa, sai a yi ta mamaki.
Har su karan kansu mazan sai kaga suna mamaki matarsu bata ɗaga hankali.
Suna mamaki ba ta ɗaga hankali ba. Amma me wanda ya san zai ƙaro, wanda yake da sarari har huɗu, fine, zai zo ya ce a Hajiya kaza kaza, kar ki damu, ai zaki yi wata baƙuwa. Kin ga sai a kawo miki set ɗin kujeru, sai a fara tohe miki mata mayan zani, sai a je a kawo masa zannuwa kamar 20, 10, ke ba amaryar ba.
Ba kuwa. A'a.
Kin ga zaki ɗan yi shiru ko da zaki tada hankalin, kin ga anta ne.
Za ki yi sosai ba.
Yauwa, to amma babban matsalar maza kuma shine kin san a bugi jaki a bugi taiki.
Eh.
Wani ba zai gaya miki ba, sai dai ki ji kawai ana yiri yiri yiri, kawai an kawo arayin an ce.
Yauwa, to me yasa wasu mazan ba su faɗa? Me yake jawo haka?
Eh, to abin da ya sa dole ba za su faɗa ba, akwai siga guda biyu a nan. Wani za ki ga cewar idan ya faɗa matarsa duk inda za ta bi ta yi blocking ɗin auren, gurin boka ne, binne laya a mararraba hanya, hanya ta yi jayi, wannan ta yi Gwarinpa, za ta je a san yadda za a yi a zo a tattoshe, ya zama auren ba zai yiwu ba.
Sai ta lalata. Eh. To ya san halinta.
To ko kuma wani ya nema ɗaya biyu ana kai cikashinsa, kuma da matar ake haɗa connection a je a kai cikashinsa, sai ya ga cewar to ba zai faɗa ba. Wani kuma matar ce take ɓata mare, ba ta ma abin da yake so. To saboda ya ƙuntata mata ya gasa mata zuciya sai ya rama, sai dai ta ji kawai garam an ce idan ba maki ma haya ake kama ita an kama mata ɗaki cikin talakawa, ita wannan sai a je a kama mata safcon inna komai da komai yana ciki, saboda me a gasa ta a ƙona mata rai.
Ok. Sai wato bari ya rama kenan. Eh, inda za ta sha.
Sai sa ga waɗannan abubuwan dole daga maza har mata sai an natsu. Amma ni ina bawa mata haƙuri su ci gaba da tunani akan maganar ƙarin nan, su daina ƙona, su daina sa ruwan a ai idan ba a ƙara ba ai kin ma ƙara ɗora ni a hanya.
A wato ku sai kun ƙara dole. To kin ga amsa.
Saboda tun da Allah ya halicci duniya mata sun fi yawa.
Aha.
Sai yasa sai ga duk abin da musulunci ya zo da shi sai ki ga daidai ne.
Eh.
Da ba a yanzu bari in baki wani misali. Idan yanzu ƙaninki ko kuma ƙanwarki a ce budurwa ce ko bazawara ce, sai wani ya to ya zo ya ce ya ganta yana so, sai ki riƙa jin daɗi a sa ranar biki, a ai muna da biki, ku ɓangaren ɓangaren amarya
Eh. Yana da matsala. Eh.
Kuna.
bai shafe ku ba, ku kuna jin daɗin ku kuna sakewa, ai ku ne mata murna, especially ma a ce za ta huta. To su kuma can ɓangaren ɗaya matar da za a ɗauki wannan a kai mata, gaba ɗaya danginta za su zo bikin ai walwala, amma ba za a tashi bikin ba sai ka ji habaici yana shiga, in ba sa'a ma har sai an ɗan gwabza.
Ba saboda ba haka aka so ba.
Yauwa, saboda ba haka aka so ba. To a wannan abin za ki duba za ki ga cewa to dole ya kamata su mata su yi wa 'yan uwansu mata murna.
To fa.
Kamar yadda za ki yi wa ƙanwarki murna, to haka wataran idan za a yo mata To ki taya ta murna.
Idan za ta yi aure. Saboda?
Sabida ta samu abokiyar zama. Yauwa, kar ya zama in
Eh, to abokiyar zama in ta alkhairi ne ba a damuwa. Ka san yanzu wai tsorata ake yi.
Ai ba wata mata ba wata mata da ba ta alkhairi ba, in dai za a ɗaura aure a sunnace a gaban liman, mata alkhairi ce.
Ko ba ya akwai ka san wai wasu matan za tsoron tsoro kamar suke ji, kamar da ka faɗa a baya, wata ana tsoron kar ta zo ta ƙwace komai na gidan, ta mulki gidan wasu asiri.
Ita Hauwa'un ta san komai ai. Ba abin da ba sani ba tunda ta san abubuwa da suka faru a gabanta tana gani.
Eh,
To me a ciki? An wa ƙanwarki kishiya. A ƙanwarki kai ta zama ita ce kishiyar wata. Kun je kun sha biki, an kawo su Gwanja mawaƙin mata, an kawo su waye dukka kun cashe.
eh, an yi murna. Ko kuma ƙaninki zai ƙara.
Yauwa, to ko kuma ƙaninki zai ƙara, kin ga fa, amma me ranna abin zai zo kanku za a ƙara muku, kuma he ku bi baya.
Eh, to sai a zauna lafiya.
Yauwa, sai a zauna lafiya.
Wato
Saboda me? Rage ku aka yi, gurbi ne da kowacce ta samu muhalli na cewar instead of a ce ta zauna babu.
wato kowa ta
Kuma sannan mata da suke ƙarya cewar ciwon ƴa mace na mace ne, da gaske ne wannan maganar da mata da ba za su yi kishi ba.
na ƴa Amma ka san doctor, da gaske ne fa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne.
A'a, ba gaske ba ne, ni ban ɗauke shi gaske ba. Taɓi inda gaske ne mata ba za a riƙa faɗa da su ana zuba ruwan zafi a kan kishiya ba. Da tunda haka ne su yi haƙuri mana, tunda ba ɗaki ɗaya za a saka su ba, kowace ɗakinta daban ko kowace gidanta daban. Kuma sannan an rage, an rage mana.
An rage. To amma ke me kike gani da maganan doctor? Ke me za ki ce a kai? Doctor ya ce a amince a yi wa.
Ciwon ƴa mace ba na mace ba ne.
Gaskiya irin ciwon ƴa mace na ƴa mace ne.
To,
Abin da ake nufi da wannan shine irin in na ce miki ga abin da ke damuna a matsayin ki na ƴa mace, maybe kin taɓa, yauwa, eh, zaki ta ya rage ga naki, is left for you, ko kuma ki tausaya ko kar ki tausaya.
eh, eh, zan tausaya. Mm,
Shi yasa ake cewa ciwon ƴa mace na ƴa.
yeah.
Zan ji ciwon da shi ba zai ji shi ba.
To.
Eh, shi ba zai gane ba tunda shi.
A'a, to ai a wancan ciwon ya kamata bai kamata ya zama
To kin ga ba zai gane ba.
Wato doctor ne yana goyon bayan fa a'a.
ciwo ba. Eh, bai kamata ya zama ciwo ba. Saboda ciwo ne amma me na taimako, a taimaka.
Kai.
Ko da ba kyauta za a bayar ba.
A wai ka san eh,
Saboda me? Da a dingi zama ɗin babu. Kuma huɗun nan shine ake ganin shine Allah Subhanahu wa ta'ala yake ganin masalaha.
in aka ɗan dawo huɗu.
Saboda wani zubin yawan mata alkhairi ne, amma me wani zubin ba za a iya cewa ba alkhairin ba, amma akwai damuwa.
Mm.
Eh.
To kamar me damuwan haka?
Akwai damuwa. Yauwa, alhamdulillah an zo gurin dai.
To saboda na ɗaya idan misalin suka yi yawa abubuwa za su riƙa faruwa.
Ok, wannan.
Control ɗinsu zai zama, amma me kamar dabbobi ne, a ce yau sai aka ba yara ko manya aka ce ga kajin nan ko ga awakin nan ku tafi daji ku je ku yi kiwo, sai aka ce kai ware guda biyar, kai ware guda uku, kai ware, to za a fi kula da su, ba za su yi ta'adi ba.
Kowa an bashi nashi wannan. Wato aka a tara su ba su shiga gonan kowaye.
Yauwa, eh, yauwa, to amma yanzu an bar su yanzu a gidanka kai kaɗai kana da mata huɗu, kana da yara 'yan mata kamar guda biyar, in an haɗa da iyayensu nawa kenan? To da wanne za ka ji? Da iyayensu za ka ji koko? Saboda in ka taka wani birki wani ba za ka iya taka birki ba.
Da gonan su ba.
Amma me idan ka ɗauke ta su eh wane yana son ta, eh to shikenan, yana da mata, yana da mata biyu, mata uku, eh na baka, an ɗaura aure. Kin ga in ka shigo gidan ma ba za ka ga gidanka kamar ana biki ba. Sannan ba za ka dawo ka ga gidanka ya zama yauwa, yauwa, inda ya dace.
Wato kowa ka kakkaita inda ya
Sannan ba za ka je aiki ko kasuwa ka dawo ka tarar gidanka samari sun maka layi ba. In ma kai mai ƙoƙarin ka hana ɗin ma kenan.
an zo zance. Mm.
In wanne irin I don't care zai kana aiki Fatakwal ne iyalinka suna Abuja, ko kana aiki Kano kai kana Abuja. Gidanka duk iyayen da kai ɗan zafi zafi za ka ga yau mutum uku samari, mutum biyu. In ba a zo gurin Khadija ba za a zo gurin Aisha, in ba a zo gurin Aisha ba za a zo gurin Hauwa'u, in ba a zo gurin Hauwa'u ba za a zo gurin
Duk dai wato gashi nan. To doctor, amma kuma akwai wasu mazan da zaka ga. Dan ni akwai wanda na sani ma ya faru, wanda ni ma ganau ne ba jiyau ba, da ya faru.
Ba jau ba.
Na yi matuƙar mamaki. Yana neman aurenta ne, duk da dai an ɗan je gaban iyaye, amma irin ya fito maganan yayi ƙarfi, bai gama shiryawa ba, yana makaranta yana so ya gama.
Mm. Mm. Mm.
Sai wani kuma ya zo da zafin shi, shi ya gama shiryawa, su kuma iyaye suna so su aurar da ɗiyarsu.
Eh. Mm.
To sai aka yi aka nemi shi akan ya zo a tattauna za a ba mu wancan dama.
Mm.
To bai dai samu ya zo ba, ran da zai zo ɗin wancan ya zo.
Mm.
Ai zo ka ga har yana buga hannun shi a jikin mota, hannu yana jini, faɗa
Yana a'a.
Kin gani kishi.
yana eh, wai dan me waye ya zo gunta, eh, ba zai yiwu ba, ya dinga hauka hauka a ƙofar gidan.
Yana ganin amma overtaking ɗinsa. Eh.
To wannan kuma shi me za a kira shi?
Eh, to shi wannan da za a kira shi dama ita mace a sharshance mace idan ba ɗaura mata aure aka yi ba allura ce cikin ruwa.
Eh, eh, mm. Wato mai rabo ka ɗauka.
Mai rabo ka ɗauka.
Dama sai isa ai ba a idan baki manta ba a program da muka yi a baya can lokacin kafin ki tafi hutu, na yi miki bayani a soyayya ta kasu kusan kashi biyu zuwa kashi uku.
Tabbas na tuna.
Akwai short term love, na ɗan ƙaramin soyayya ta ɗan ƙaramin lokaci. Akwai medium term love, akwai soyayya ta tsaka-tsaki.
To,
Sannan akwai long term love. Kin gane mai dogon lokaci wanda zai buge shekara huɗu, biyar.
Wato wanda ake daɗe dogon lokaci.
To shi duk sanda za a zo a kama naushi a makamaki, ai shi ne ya abin nan. In ka san yauwa sannan na ɗaya ita wannan dogon soyayya ba ta da riba.
Shi ya jawo har soyayya ya daɗe yawa. Wato wasu mazan suna gan an san da su a gida su kwantar da hankalinsu tamkar an riga kawai an ba su ba su ta ɗaukar lokaci.
Yauwa an bas to ka gani saboda dogon soyayya akwai abubuwan da suke kawo ta, naci da kuma rashin lissafi. Naci shine ita yarinya ta naci ta ce dole sai wane.
Sai wane. Mm.
A rashin lissafi kuma still ba za su duba su ga to kullum kina son shi, kullum yana zuwa yana miki ƙarya ƙarya, surutu surutu, idan yawa ba alkhairi a ciki, ƙarya ce ake faɗa.
Eh,
To wannan rashin lissafin zai kawo a ƙarshe sai a zo a gano mutum fa ba ma da gaske yake ba. Ko kuma yauwa, eh, ya zo kuma ya ɓata mata lokaci.
ya zo kuma ya ɓata mata lokaci.
Sannan ga loss na da za ka yi kai za ka dinga rasa ɗan little little capital ɗin da kake da shi.
Eh, sosai duk wani hidima za ka yi
Yau ka bayar koko gobe an ce kaza saboda dole dole za ka ɗan yi. To abin da ya wuce shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, kuma a ƙarshe ka zo wani ya zagayo ta baya. Ni na fi ganin advantage ma akan wanne ya zagayo ta baya ya samu sa'a ya wub da ita, ya ciki da ita, eh, ya wub da ita.
Ya mishi ko ya yi wuf da ita.
Kai ka zauna ka dinga doguwar soyayya, ba za ka je ka nemi abin da za ka yi ka zo. Ni ban ga ma dalilin da zai sa a ce mutum ko yana karatu ko wani abu ya tsaya ya focusing a karatunsa.
Kafin sai ya shigo da magana.
Yawwa, ba mamaki auren nan yi ma za a yi, ba kai ne za ka yi da kanka ba. Amma in kai ne za ka yi aure fa ba daga ɓangaren maza har mata aure baya hana karatu.
Eh, baya hanawa.
In dai ka yi niyya, aure ba zai hana karatu ba. Saboda haka idan mace ce a yi mata auren ta ta ci gaba da karatu. Idan namiji ne ya auren ka yi karatu. Idan kuma akwai wanda za su ga social life za su ce su kawai auren suke so ma. Wata tana gama sakandare aka ce mata to yaya za ki ci gaba ko aure?
Aka ce
Sai nan ne za ki ga fawon namiji za ta nuna. Mai gidan da ya sa abin da yake in ta ce aure to shi kenan sai a mata. In ta ce ko ba aure ba karatu, to kar wani tsautsayi ya sa a ganta da na wani namiji suna fira.
eh, ta dawo eh.
Sai dai nan kuma akwai still sata fage da in an hana ta tsayawa a ƙofar gidan da za a ga wa ta kawo, to za ta tafi can kuma a tafi da ita wani wajen a yi a gurin da idan mutum.
To kuma kaga akwai matsala lokacin nan.
To kaga akwai sai sa kwata-kwata totally wannan long term love din, soyayya na dogon lokaci, ba ta da wani amfani.
Wato wannan shi ya ja ma kanshi yanzu kuma ya zo yana ta buge-buge.
Duk wannan shine ya ja kansa. Wannan buge-bugen ya je yi treatment ɗin kansa, ya siyo kanshi magani, kuma in ya fasa masa mirror ko gilas ma still sai an biya ya ko a kai shi gaban alkali a yi matara. Gobe kin ga in ya sake ganin wata idan ya kintsa ya biya sadaki ya ɗaura aure.
To kaga duk ya ja wa kanshi.
Ni a irin wannan ba zan gaya miki ba, maza sai dai some ba na cika dai ɗan goyon bayan maza mata ɗin dai sosai saboda kowa yana da damuwarsa.
Eh.
Kamar irin wannan labarin suka akwai wanda ya biya ma sadaki amma ba aure yarinyar dai ba. Ya biya sadaki har sai da ya biya sadaki ya komai, amma mai a ƙarshe sai ya zo ya ce bai gama gini a ƙauye ba, bai waye ba, yana ta musu wasa da hankali har sai da ya samu yarinyar sa'ar ta ya buge ta.
Kuma har ya biya sadaki ya san ɓata lokaci kawai. Wato yana ta musu wasa da hankali. Ok, dama abin da yake buƙata kenan.
Yawwa, abin da yake nema sai ya fa sadakin sai ya hau mota ya gudu. Sa san yadda za su yi.
Eh, lallai ya yi wa kanshi. Eh.
To wannan biyan sadakin da aka yi kuma abin ya zo bai yiwu ba, ni na ga ba zai irgu ba wannan sun biya sadaki kuma auren bai yiwu ba. Sai yasa ce ga duk sanna irin wannan a zauna da mutum, mutum ya kawo magabatansa a zauna a Itiraliya, kuma duk ba wani abu yake kawo wani abu ma dan ka biya sadaki sai ka zo ka ce biki nan da shekara 2. A'a.
Mm, gaskiya bai kamata ba kan sa abu a lokaci.
Yawwa, kai idan dai ka shirya za ka yi aure ko za ka aure da ‘yarka, duk wanda ya biyo sadaki ai maza maza abin da ya dan a sa biki dogon lokaci kar ya wuce wata 6.
A sa ɗan watanni kaɗan. Gaskiya ya gama rufe kawai.
Yawwa, wata shida. Yawwa, in ma haya ne a je a kama, daga bayan Allah ya hore sai ya je ya gina nasa. Ni shine nake ganin maslaha.
Mm.
Wancan ai mistake ne dan har daure shi ma ya kamata a yi. Hajiya Hanifa.
Allah Dakta. To masu kallo kun ji dai da muka koro bayani, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu.
Labarina cike yake da ban tausayi, labarina cike yake da ban al'ajabi, labarina cike yake da ƙalubale, labarina cike yake da ban dariya. Duniya labari ce, abin cikinta ma labari ne.
Gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Labarina. Shirin Labarina shiri ne da yake ƙwanƙwasa zukatan al'umma daban-daban a salo na nuni cikin nishaɗi da kuma hannunka mai sanda, a cewar Malam Bahaushe.
Akwai wanda ba su jin magana, 'yan shaye-shaye, 'yan dodging class, yaran masu kowa akwai a makarantar.
To ni dai na san ba ni ciki dama, saboda albarkacin na ci albarkacin akwai dai ƙauna tsakanina da shi, kuma sannan ga karantawa da nake tafsir a nan masallaci.
Shirin Labarina na karɓar baƙonci ko kuma saƙonnin karta kwana ga duk masu buƙatar isar da saƙon darasin rayuwar duniyar da ta koyar da su darasi a jami'ar gidan Bankashi. Shirin Labarina na zuwa muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6 na yamma. A ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
To barkanmu da dawowa masu kallo. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna cikin shirin nan ne na Duniyar Soyayya. Yadda yau muke tattauna akan maudu'in abin da ya shafi shin maza ne ko mata, wanne ne suka fi zafin kishi? Muna tattaunawa da manyan bakin mu guda biyu, Dr. Mai Nasara da kuma Hajiya Hauwa'u. To barkanmu da dawowa.
Barkanki dai, Hajiya Hanifa.
Hauwa'u, kin ji yadda dokta ya yi mana bayanai fa da dama, al'amarin ba a cewa ko har yanzu kina kan bakanki cewa mazan sun fi kishi, ko kuma ke ma kin dawo ta kin karkata ta wajen dokta?
Har yanzu dai ina nan kan bakata.
To me zaki ce ga maza masu zafin kishin nan? Musamman wannan da dokta ya ce ya kamata ma a ɗaure shi ne da ya je tsaban zafin kishi, shi yana ga ai ya samu mata kuma yana ga za a mishi sakiyar dabaru.
To kowa dai ya san kishi da zafi. Abu ne wanda yake da zafi. Shi yasa suke da hankali guda tara, mu muke da guda ɗaya.
Gaskiya.
So an aka yi amfani da hankalin nan, komai zai zo da dama. Na ce miki tun a farko, shi kishin namiji ba abu ba ne mai daɗi. Kin ga shi wannan labarin da kika kawo, yana ta bibbige hannun shi, yana ƙila ma yana yauwa, yana ta fasa musu glass, su menene su menene.
Ran maza ya ɓaci.
Yarinyar ma in ta gani sai ta ce ƙilan ya fara hauka. Kin ga to kishi yauwa, hankali bai yi amfani ba.
Za ta ce lafiya kuwa?
Amma in aka dinga amfani da hankali, komai zai zo a ruwan sanyi. Da ya zo ya same ta, a'a, ya na ga haka, ya biya sadaki ne ko me yayi, ko ya je makaranta ne ko ya ne, shi ma dai yayi kuskure ko menene, tunda har ya je ya daɗe, maybe ba wani feedback, ba wani waya, kawai ya tafi.
Ya yi kuskure gaskiya.
Ita kuma allura cikin ruwa, tunda ba dafa ta za a yi gidansu ba, ta samu wani, shi kenan, tana son shi yana son ta, shi kenan.
Sosai.
Kin ga sai dai a dinga roƙon Allah, Allah ya zaɓa mafi alkhairi.
Lallai fa kuwa. To dokta, yanzu me zaka ce wa iyayen da kamar suke karɓa su ga namiji ya zo wurin 'yarsu, an zo an tsaida magana, kuma su amince mishi su ba shi dogon lokaci? Me zaka ce, wani kira zaka yi wa irin waɗannan iyaye?
A kiran da zan wa iyaye game da dogon lokaci a time na aure ko kuma a soyayya, ina jan hankalinsu da ya kamata su tsaya su lura da idon basira, su duba yanayin yadda rayuwa take a ciki yanzu. Saboda me? Yanzu maza da mata irin yanzu ba irin na da ba ne.
Gaskiya.
Yanzu akwai ɗan ƙarancin haƙuri. Yauwa, ba za a haɗa da irin mutane. Saboda da za ka ga mace duk girman taɗi ma ko zance ma da ake yi, tana saitin kujerar can bakin ƙofa, kai kana nan nesa nesa ne kallon kura. To maimakon a ce a tsaya a ƙarshe a zo ana rigingimu na cewar a wani ya zo daga baya, shi ya riga ya kintsa, kai kuma nan ka zo shi ya ɓata wa yarinyar ka lokaci, a ƙarshe ya riƙa ganin ka cuce shi saboda kai ma alƙawari. Wannan alƙawarin ba alƙawarin da ya kamata iyaye su riƙa yi ba ne. Idan mutum ya zo idan bai shirya ba, a'a, mu yarinyar mu ba za mu iya jiran wani ba, amma za mu iya baka dama ɗan lokaci lokaci kuna magana.
Lokaci kaɗan.
Idan Allah ya sa wani ya zo kafin ka shirya, to za a iya baka haƙuri. Idan kuma ka shirya, ka je ka fito ka turo magabatanka a zo a yi. Amma maganan mu jira ka daga nan zuwa wani lokaci bai ba. Dama biki ana sa shi ko ɗaurin aure ana sa shi da siga guda biyu saboda me? Hidindimu da suka shigo da muka ƙara na al'ada. Da ba za a ce a'a sai an yi miki kujeru, sai an yi miki kaza, sai an yi miki kaza, saboda kar a ce an gaza.
Eh.
Da iya sadakin ne idan ka nemo ka kawo, sai a ce to shi miji ya je ya nemi waɗancan. To wannan abun ya sa ake duba cewa to daga nan zuwa wata kaza nawa ne zai yiwu a ce a nemi waɗancan kayayyakin da za a zo a ɗaura auren nan ba tare da an ji kunya ba. To kin ga da sauƙi.
Amma idan ya zama cewar ba dole shi namiji sai an jira shi ya ce ya kintsa shekara 1, shekara 2, balantana ma kamar na gaya miki uzuri na karatu bai ma kawo ba. A'a, me yake yi? Wacce sana'a yake? Zai iya ɗaukar nauyinta? A'a, auren nan a gidansu ana supporting ɗin ya yi sa? A'a, time yayi da zai iya yin wannan auren ba tare da sai an zo an taimaka mar ba? Saboda duk irin wannan delay ɗin dalilin ɗaya daga cikin da yake kawo kika ga ana ɗaukar dogon lokaci. Saboda haka ni ina kira ga iyaye da su ma samarin, da zarar soyayya, duk soyayya da ta wuce shekara 1, to an karya ƙa'idar soyayya.
To fa mai gabaki ɗaya.
Eh, mai gabaki ɗaya. Haka duk auren da aka sa shi ya wuce shekara 1, an karya ƙa'ida. Saboda ban ga abin da ake nema da za a ce a wannan shekara ɗayan an je an sa addu'a, an waye da sauransu da 'yan uwa da wanda za su taimaka, ba a nemi abin da ake nema daidai gwargwado za a yi wa yarinya a ɗaura aure a shige ta a ƙyale ta da wancan ya zo, wancan ya zo, wancan ya zo ba.
Gaskiya ne. Wannan ba ƙaramin kira ne ga iyaye ba sosai. To su ma karan kansu 'yan matan wasu sai ka ga ba za su damu ba. Sai ka ga yarinya ta yi saurayi a gida ma ba a sani ba har sun ɗauki wani lokaci, daga baya kuma ƙarshe ya zo ya gudu ta ƙwallafa shi a rai. To me ke jawo irin waɗannan?
Eh, abin da yake ja irin wannan son abin duniya. Ai shi yasa su ma matan kashi uku ne.
To da
Akwai wanda ba sa, akwai wanda su suna da hankali, suna bin maganar iyayensu, kuma ba sa son ma su tara samari irin da yawa haka. Za ki ga cewar idan wani ya zo ya ce yana son su, za su iya yadda akan misali wata ma iyayen ne suka kawo suka ce ya zo gurinta, ko ya yi ko bai ba, kamar irin yadda ake yi a da. Amma wasu kuma za su duba ki ga cewar a kwaɗayi suke da shi, suna son su sa abaya mai tsada, suna son su riƙe waya mai tsada, suna son su riƙa cin abu mai tsada. Misali a ɗauka a tafi da su irin ɗan garden garden, irin ɗan ice cream, irin soye, irin abin talle-talle da maƙwalashe.
Suna ce, eh, kayan kwaɗayi.
Yawwa, yawwa, kayan kwaɗayi, a ɗan riƙa fita show da su. To irin wanda suka sa a zuciyarsu su sai sun yi rayuwa. To shine sai su riƙa fita, zan je gurin ƙawa wance, kuma nan gun ba gurin ƙawa suka je ba, sai su tafi suna da saurayi, kin ga ba a sani ba. To a ƙarshe sai tafiya ta tafiya, sai kuma a zo a gane ɗin. Sannan su kuma kashi na uku, akwai wanda they are mature enough, sun riga sun kai munzalinsu na aure, su Allah Allah suke yi ma su ga waye zai zo. Sannan a cikin waɗanda za su zo, ko da ba za su je su faɗa ba, saboda sun ɗan mallaki hankali, saboda duk inda mace ta wuce 22, 23, har aka ce ta kai 25, ta gama mallaka hankalin kanta. Macen da hankali bai gama wadatar ta ba 17, 18, 19.
Tukunna, eh.
Yawwa, su ne za ki ga kansu yana ɗan rawa, yana ɗan fusga fusga, saboda su yau suna normal, yau ba sa normal.
Wato kawai ga su nan ne dai.
Yauwa, ga su nan ne da yau suna normal, saboda in abu ya fito bakin su za su iya faɗa. Yauwa, za ka iya ganin kuma ka samu patient a gurin, za ka iya ganin ka samu impatient, duka irin waɗannan abubuwan. To sai ki ga cewar su abin da ya sa ba za su faɗa ba sai sun tantance. Amma da sun tantance a za ka ji sun ce da mun to ni a gidanmu an ce ka fito. To shi kuma idan dama auren zai yi, zai iya fitowa. Idan kuma ba auren zai ba, daga nan za ki ga yaron Yauwa, zai ranta na kare.
Zai arce na kare.
To, kin ga matsalar da take faruwa
Lallai kuwa. Eh, gaskiya ana samun irin waɗannan matsalolin. To Hauwa'u, kin ga kamar irin mata masu kishi, kamar da dokta ya faɗa a baya, mata su yi ta hayaniya suna waye. Me zaki ce, wani kira zaki ma irin wannan mata masu hayaniya wanda ba su iya daurewa su danne kishinsu?
To abin da yasa suke odo kiran da zan musu shine wasu matan in sun yi haka ne suke samun sauƙi.
Wato sai sun yi wannan hayaniyan.
Tunda abin da ya gaskiya da zafi.
Eh, sosai.
In ba su yi haka ba abin zai ta damun su. Kuma kin san dying in silent, abu yana damun ka kai shiru.
Sai yayi ta wannan ɗinka.
Wasu da su hayaniyan nan shi kenan, amma in dai ka rufe ɗin nan kai, in dai mai hayaniya ne. Mai hayaniya ba da za a ce ta yi haƙuri ta yi shiru. In kina ganin wasu suna faɗa, ai wallahi sun kawai ai faɗa suke.
Eh, wasu ko a faɗa, eh.
Yauwa, faɗa kawai suke hankalinsu ya kwanta. Amma kin ga masu shiru ɗin nan, Anty Hanifa, ki ji tsoron su.
Wato abin da ma za su yi yana ransu.
Yana ransu. Ai me yi bai faɗa. Za ki ji wallahi sai na miki, sai na miki, amma idan ba za ta fata iya aikata ba, kawai cika baki ne.
Eh.
Amma masu yin shiru ɗin nan a ƙaro a ƙaro.
Su ne za su iya aikatawa.
To gaskiya maza ku ji tsoron su.
To wani kira da ake musu?
Kawai Masu yin shiru ɗin ko masu ihu?
Dukansu.
A ji tsoron Allah tunda musulunci ne.
Amma na kamar kin ɗan goyi bayan a yi hayaniyan nan fa a samu sauƙi ko?
Gaskiya kin ga salwanta rayuwar mutum ko ka sashi wani hali ba daɗi.
Wato a bar wa'annan matan su yi hayaniyansu.
In dai kai ne yauwa, in Allah ya baka mace mai hayaniya to ka gode wa Allah.
Ka bata ta yi hayaniyanta kawai.
Ka bar ta tayi ta gama za ta dawo da, amma in dai mai shirun nan ce.
Ita ma ana so ta amayar da abin nan.
Akwai wani labari da na ji.
To.
Ya bata labari zai yi mata kishiya, ta ce ba matsala. Kin san me yayi? Fasa ma yayi.
Ta ba shi tsoro.
Tsoro.
Ya ga bata nuna damuwa ba, zai ce bata damu da shi ba ba.
Bata nuna damuwa ba. Abun ai da ka san kai aka maka abu za ka ji ciwo, kama wani ka ga bai ce komi ba. Ai kuma ka san akwai wani abu a ƙasa.
Sai ya fasa kuma, to shi kenan cikin sauƙi ta sa an fasa abu.
Kawai ya fasa. Shi kenan kawai je ka yi. Ya fasa.
Lallai.
Amma da ta yi hayaniyan nan zai iya dama ta iya bashi haushi ya ce ai ko mutuwa zaki sai na yi. To kin ga zai yi.
Wato yanzu shawarar da kika ba su a nan, su masu hayaniyan dai su ci gaba da amayar da.
Su ci gaba.
Ta Dakta ka ji Hauwa'u fa.
Ba za a samu maslaha ba kenan. In an ce a ci gaba kin ga ba maslaha kenan.
Gaskiya. Su kuma masu shirin wai su masu amayo.
Kuma a ƙarshe duk sanda aka ce za a yi sama to za ta ko kai ya fashe ko kuma
Gaskiya ba maslaha ga.
Yawancin masu hayaniya ai ba su da wani mugun abu a zuciya.
irin waɗannan to saboda wani abun ma da za ki ga mata suna yi ɗin ba fa wai kishiyar ba ne.
Eh.
Ba wai kishiyar ba ne amma me zargi da waye sai sa sai ga duk abin da aka yi yawa idan akwai matan da suke da irin waɗannan ɗin sai sa sai ga harkar tana da wuya ta maganar kishi a mata ɗin.
Eh. Ok, irin waɗannan abubuwan da suke sa a ransu. Mm. Eh. Gaskiya.
Dan ba zan manta ba last wajen shekara 3 ma shi ma da ya wuce, irin aiki da ake yi shi wannan tela ne ma.
Mm.
Aiki ne ake yi irin na ɗinki. To kin san a wannan lokacin duk inda aka ce azumi ya kai 20 sai shiga mijinki in tela ne ya koma kwanan shago saboda ana so a samu aiki yayi yawa a sallami mutane.
Mm. Eh. Mm, saboda aiki yayi yawa. Mm.
To ita wannan lokacin an je an kwana a shago ana ɗinki amma an dawo ɗakinta a ɗauki buta a je ayi sallah sai kawai ta ɗauko murfin kwano ta fasa makai.
Bata yadda ba.
Ya zai je ya kwana a gurin wata?
Wato kaga zargin da ba gaira ba dalili.
Kuma ta san fa yana shago fa ta sani kuma shagon tsakaninta gida ta da a ce shagon ma ta zo ta ƙwanƙwasa ta ga wajen 12 ba ta gan shi ba kai.
Ita bata yadda shagon ba ne. Za ta gan shi. Eh.
Kin ga shi kenan amma ko mai wallahi sai rim kake ji aka tsaga ma dan ni na ɗinka kan kin ga ko dole labari ne wanda yake ba a jarida ba za a ce kawai kin gani ta tsaga maka da murfin kwano.
Wato ya je wajen wata. Lallai ko wannan labari ne daga yake daga gurinka.
To kin ga dole harka ta lalace a irin wannan kwana yana ɗinki kuma a neman muku na abincin sallah su ma a masu ɗinkin sallah sannan a fita kunyan mutane amma wai ai kawai gurin wata ya tafi ta ɗauki murfin kwano ta tsage maka jini fa sosai fa in kika gani.
Gaskiya. Kuma kin zo kin illata shi. Ya salam. Aha.
To kin ga irin waɗannan abubuwan shi yasa dole mata za su yi haƙuri ba za a iya cewa wai a ci gaba da
To Hauwa'u shi ta ce su ci gaba da hayaniya.
da wannan ba saboda in an ci gaba da hayaniya wani kika mangare shi ma ya mangare ki kin ga sai ki ga gaba ɗaya ana zuba muku ruwa.
Eh, kuma akwai matsala gaskiya.
Kin ga
Ai wannan kin ga ba dai yana shigowa ta ɗauka ta ƙwala. Da ce wallahi sai na buga maka kin ga zai gudu. Amma kawai ɗauka tayi ta buga mai fa.
Amma wato ke
Ta ce ya ajiye
Kin ga.
dai ke
mata buta, ta ce ya ajiye ya ce alwala zai yi munafiki alwala me za ka yi alwala.
ita bata yadda alwalan zai. Mata kenan. To wannan al'amari dai, to a yanzu Dakta, wani shawara zaka maza da mata ma gabaki ɗaya akan aran?
A maza da mata muna ba su shawara kar mutum ya saurin yanke hukunci ya bari tukuna idanunsa ya nuna mar abu kuma ko da abun nan ya faru to a yi haƙuri a kai nesa.
Mm. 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 Mm.
Shi haƙuri yana da wani mahimmanci a zamantakewa na soyayya da zaman aure maza da mata.
Mm.
Saboda duk abin da shi yasa sai ga dole wani zubin mukan koma mu ba da misali da cewa Hausawa sukan ce duk abin da haƙuri bai bayar ba to rashin haƙuri ma ba zai bayar da shi ba.
Mm. Mm. Mm, rashin shi. Mm.
Akwai abin da an wuce state ɗin da za a tsaya ana na akwai 'ya'ya akwai waye ba za ka so kai wa kai ku a matsayinku na manya ma'aurata kuna yin abu 'ya'yanku akwai ba zai iya yiwuwa akwai mata ma a ciki.
Mm. Gaskiya. Mm. Mm.
Ta ga ana dragging da mamanta tana taiwa babansu wulaƙanci to idan ta je za ta yi wa mijinta haka saboda za ta ga ai mamanta tana yi tana ci lafiya.
Mm. Mm. Za ta taso da abun. Mm.
To shi ma namiji wani zai iya koya ya ce ai ga abin da babanmu yake yi idan matar shi ta yi mar kaza to waɗannan yaran su gani suna da sharp memory na recording ɗin abu for a long period of time da idan suka riƙe abu ba za su taɓa manta ba in dai har sun fara wayo.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Yaro tun daga ka 7, 10, 12 za ki ga yana bala'in riƙe abu.
Gaskiya ne. Mm.
To sai sa dole a yi haƙuri a kwanta a kai zuciya nesa idan mistake ya faru a zauna a sasanta idan kuma wani abu kwatankwacin irin wannan ya faru kar ai saurin yanke hukunci na Ɗaukan matakin fasa kai ko irin wannan watsa ruwan zafi, ko tafiya gida Yaji da irin wannan abubuwan da za ki gani.
Mm. Mm. Eh, a je a illata mutum.
To sai yasa dole ne ina kiran su a yi haƙuri, a kai zuciya nesa, saboda a haifar da ɗa mai ido ba a haifar da ɗa mara ido ba.
Gaskiya ne ka. To masha Allah. To Hawa, ke wani shawara zaki ba wa duka maza da mata akan wannan al'amari da ya shafi kishi, zafin kishi?
Shawara dai ɗaya ce, a yi haƙuri. Tunda haka addinin mu ya tanada, dole ko an yi.
Su haƙura da hayaniyan.
Kin ga yawancin masu hayaniya haƙuri suke yi fa.
Eh, to haka ne, ba yadda za su yi.
Yau tunda bayan da sai dai a yi ne don ka abu ya ta zama maka
To shi kenan. To Hajiya Hauwa'u, Dakta Mai Nasara, muna godiya sosai sosai. Thomas kallo, duka-duka a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen shirin na Duniyar Soyayya. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Sai ku tara da mu a mako na gaba domin ganin mu ɗauke da sabon maudu'i in Allah ya yarda. A madadin ni Hanifa Jibrin Gane da kuma duk waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku da kuma manyan bakin mu guda biyu, nake muku fatan alkhairi, kuma a ci gaba da kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Tozali.